Akan zuciyar mutum, imani ma ba zai shiga ba sai munafunci. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. To maza Allah ya ce wallahi su daina barin sallar juma'a ko kuma a maida su munafikai a rufe zuciyar, ba za ta ƙara gane alheri ba. Shi yasa aka ce in mutum ya jera juma'a uku a jere bai je ba ba tare da wani uzuri ba, to wannan ya zama munafiki khalis, an rufe zuciyar. Allah ka tsare mu. Sannan da sallam ya ce wala yuktabanna min al-ghafilina, kuma za a rubuta shi cikin gafalallun mutane shagalallu. Duka wannan hadisai kyacewa ce da kuma suke nuna mana cewa sallar juma'a wajibi ce. Mun fahimta waɗannan hadisai gaba ɗaya sun nuna mana farlanci da wajabcin sallar juma'a da tsoratarwa da musulmi akan rashin ƙin zuwa sallar juma'a. Mun fahimta? Na'am, me kake so ka ce?
Malam, wato cikin wancan hadisin na biyu yana nuna hukubar wanda misali juma'an nan kaza ya ƙi zuwa da gangan, duk wani ibada da ya a ranar ba za a.
To addu'a ce manzon Allah ya masa, sai bila ka yi ta istighfari in ya gane cewa ya bari da gangan ba tare da wani uzuri ba, to ka ji hukuncinsa. Sabila haka Allah ya tsare mu. Yaushe ta waje ba? Kamar da na fara mana bayani, an farlata sallar juma'a akan zance mafi inganci fi Rabi'ul Awwal, a watan Rabi'ul Awwal min as-sanatil ula, ba Shawwal ba, Rabi'ul Awwal min as-sanatil ula na ainihin wato shekara ta farko min al-hijrat fil madinatil munawwara a Madina. Mun fahimta? A watan Rabi'ul Awwal aka wajabta sallar juma'a a garin Madina. Wa awwal juma'atin sallaha annabi sallallahu alaihi wasallam, juma'a farko da manzon Allah ya sallata kanat fi masjid Bani Salim ibn Auf, a masallacin Banu Salim ibn Auf, a nan ta wajaba inda ya fara ya da zango kafin ya shigo garin Madina. To a wannan masallaci na su Salim ibn Auf, a nan wurin sallar juma'a ta wajaba. Wa fi sadis ashara min ash-shahr al-madhkur, a 16 ga watan da aka ambata na Rabiul Awwal. Afwan, ba Shawwal da ne mana magana ba, ko da muna cikin Shawwal ne. Mun fahimta? A Rabiul Awwal. Mun fahimta? To a wannan rana aka wajabta sallar juma'a. To sai dai wakila innaha furidat bi Makka. Wasu malamai suka ce a tun a Makka aka wajabta ta kan manzon Allah ya yi hijira, aka wajabta sallar juma'a. Sai dai tsanani da takura irin na kafiran Makka ba a samu sukuni da za a iya haɗuwa a yi sallar juma'an ba, ba a samu sukuni ba. Da haka ana ta gudun hijira, ana baro garin Makka. Walakin lam yatamakkani nabi sallallahu alaihi wasallam min al-jam'i ilaiha, manzo Allah bai fi Makka, manzo Allah bai samu dama ya hada mutane a yi sallar juma'a din ba a Makka. Fa arsala ila Mus'ab bin Umair, sai manzo Allah ya aika wa Mus'ab ibn Umair, wanda shine manzo Allah ya aika shi jakada a Madina, ya je ya karantar da mutanen Madina. A ƙarƙashin sa sahabbai manya-manyan sahabban garin Madina a hannun Sa'ad da yawansu suka musulunta, so karɓa addinin musulunci a hannun Mus'abu ibn Umair. Wa huwa awwalu rasulin yarsuluhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shine farkon manzo da manzon Allah ya aike shi ila Madinati zuwa Madina, liyu'allima an-nas, liyu'allima al-muslimina, domin ya karantar da musulmi Umar dinihim, al'amuran addinin su. Allah ce arsala ilaihi bi amrihi, sai manzon Allah ya aika da umarninsa cewa Mus'abu kai a garin Madina an yi jama'an nasa yawmal juma'ati, cewa ya tara mutane a garin Madina ya sallar juma'a da su. Manzo Allah ya umarce shi da wannan. Wa yusalli bihim, ya salla da su raka'ataini, raka'a biyu.
Taqarruban ila Allah, dan neman kusanci ga Allah. Da haka sai Mus'ab bin Umair ya fara yi. Wa yadullu ala hadha, abin da ke ƙara nuni akan cewa sallar juma'a kan manzon Allah ya zo Madina Mus'ab bin Umair ya fara ta, shine maganar Abdullahi dan Mas'ud. Qaula Ibn Mas'ud, wato Ibn Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu yake cewa awwalu man qadima min al-muhajirina, farkon wanda ya gabato garin Madina daga cikin masu hijira ila Madina zuwa Madina, Mus'ab bin Umair, shine Mus'ab bin Umair shine farkon wanda ya fara hijira ya je garin Madina. Manzo Allah ya aika shi. Wa huwa awwalu man jama'a biha yawm al-juma'a, shine farkon wanda ya fara tara mutane ya sallar juma'a tare da su. Jama'ahum qabla an ya kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tara mutane ya sallar juma'a da su kafin manzon Allah ya iso, kafin manzon Allah ya zo garin Madina. Fa salla bihim, ya salla da su, wahum 12 rajulan, mutum 12 da su aka fara sallar juma'a da Mus'ab bin Umair. Wannan hadisi akhrajahu Tabarani. Wakila suliyatul juma'atu bil Madina, su malamai suka ce an fara sallar juma'a a Madina qabla al-hijrati, kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala sabilil jawaz, akan halacci ba wajabci ba, akan ya halatta ku haɗu ku yi sallar juma'a, sai suka haɗu suka yi. Amma yaushe ta wajaba? Radda manzon Allah ya zo ya faɗa akan mimbari, gashi yau ne aka wajabta ta. Hadisin da muka karanta a baya. Mun fahimta? Wa furidat biha ba'd al-hijrati, aka wajabta sallar juma'a din bayan hijira. To kaga wannan ya hada hadisan guda biyu ko? Da wancan da manzo Allah ya ce a nan a inda nake a tsaye a wannan sa'atawa a wannan watan a wannan shekarar ta wajaba ila yawmil qiyamati. Da kuma wancan hadisi na Abdullah dan Mas'ud da ya ce Mus'ab bin Umair shi ya fara sallar juma'a a Madina. Kenan su sun fara sallar juma'a akan jawaz, halacci ku yi. Amma yaushe ta wajaba? Radda manzo Allah sallam ya zo garin Madina ya fara sallar juma'a da mutane a watan Rabiul Awwal, 16 ga watan Rabiul Awwal. Mun fahimta? To dan haka waɗannan su ne suka tabbatar mana da cewa a sallar juma'a ta wajaba, ga lokacin da ta wajaba, a masallacin da aka wajabta ta, masallacin su Banu Salim ibn Auf, kuma a watan Rabiul Awwal a garin Madina, ila yawmil qiyamati. Mun fahimta? Ina ganin wannan ya wadatar ko? Allah ka iya mana. To da haka sai malam mu koma cikin littafin mu. Sai malam ya ci gaba da cewa wa ammal ijma, amma ijma'in malamai gaba ɗaya da ya tabbatar da cewa sallar juma'a a ijma'in malamai, faqala al-Fakihani, Imam al-Fakihani ya ce la khilafa bainal a'imma, babu saɓani tsakanin dukkanin malamai, annal juma'ata wajiba, sallar juma'a wajibi ce alal a'yani akan kowane mutum, ba farul kifaya bace, ba kamar sallar jana'iza ba, in wasu suka yi kai sun ɗauke maka. Karka ce yayin wasu suka yi sallar juma'a shikenan sun ɗauke mun. A alal a'yani kowa sai ya je sallar juma'a, wajibi ce akan kowa. Wasayu ilaiha inna ma yajibu haythu la mani. Tafiya zuwa sallar juma'a ɗin nan tana wajaba ne a lokacin da ba wani abin da ya hana ka tafiya sallar juma'a, ba wani uzuri da ya hana ka. Fa in kana thamma ai hunaka mani'un saqatat, idan a ce akwai wani dalili ko akwai wani abu wanda ya hana ka zuwa sallar juma'an, zai iya hana ka zuwa sallar juma'an, to saqatat, sallar juma'an ta faɗi. Zuwa sallar juma'an ga wani abin da ya hana, to ita sallar juma'an ita kanta ta faɗi a kanka. Mun fahimta? So aka samu abin da ya hana ka shikenan. Wal mani'u Iddatu asha. Malai ce abinda zai iya hana ka sallar juma'a wasu kirgaggun abubuwa ne, wasu dalilai ne sanannu kirgaggu da in ɗayansu ya faru shikenan sallar juma'a na iya faɗuwa kanka. Minha almaradu. Na farko dai da ke iya hana ka zuwa sallar juma'a shine rashin lafiya, allazi yashuqqu ma'ahu sa'yu ilaiha, wanda zai zama akwai wahala da tsanani wajen kai tafiya zuwa sallar juma'a. Mutum ne ya karya kafa yana jinya, an mai ɗori, zai iya zuwa sallar juma'a? In zai je akwai wahala ko babu? A ce a cicciɓe shi, a yi kaza, a goya, a yi menene, a ɗauko shi, karayan nareto, kaga akwai wahala. Ko yana kwance ba ya da lafiya, ana sa mishi drip da sauran rashin lafiya masu tsanani da zai iya sanya shi ba zai iya zuwa sallar juma'a ba. To don haka wannan na iya kayar mishi da wajabcin sallar juma'a, shine rashin lafiya. Wa minha, na daga cikin abin da ke iya sa mutum ya kasa zuwa sallar juma'a, an yakuna qad ishtadda bi ahadi walidayhi almarad, ya zanto ɗaya daga cikin iyaye, uwa ko uba, ba kai ne baka da lafiyar ba, babanka ne ko mahaifiyarka ce ba ta da lafiya, jikin ya yi tsanani, dole ka tsaya kai jinyarta ko kai jinyar mahaifinka. To kaga wannan ya iya zame maka uzuri da dalili da ba za ka iya zuwa sallar juma'a ba saboda rashin lafiyar yaya. A wasu tudura ko kuma a ga alamar gargara ma ta yiwu kana ba da baya uban ya cika ko mahaifiyar ta cika. To nan ka tsaya ka laƙana mai kalmar shahada, kai jinyarsa har Allah ya karɓi kwanansa, wannan shi ya fi da ka je sallar juma'a ɗin. Nan sallar juma'a ta faɗi a kanka. Aw khashiya alaihi dhai'a, ko kuma baban tsoho ne, kana jin tsoron ya tozarta, kai ke tare da shi, ba kowa, kuna zaune can daga kai sai shi, kana tashi ka tafi zai iya faɗawa rijiya. Mun fahimta? Ko kura za ta iya zuwa ta cinye shi, ko wani dalili dai da zai sa uban ya tozarta ko wani abu ya same shi. To nan kana da uzuri, sai ka ainihin wato sallar juma'a tana iya faɗuwa a kanka. Wa mislu ahadi walidayhi, hakanan kwatankwacin ɗayan iyaye biyu, kullu qaribin, duk wani makusancinka shi ma da bai da lafiya kai ke jinyar shi, to wannan jinyar tana iya kayar maka da sallar juma'a. Mun fahimta? Khasun, wanda makusancinka ne ke bantacce kai abin ya lizimta, ka waladin kamar jinyar ɗanka, au zaujin ko jinyar mata, kai ne kadai kuke ta jalli joga, to nan kaga tana iya faɗuwa kanka. Wa minha an ya khafa ala malihi min sultanin aw sarikin aw hariqin. Yana daga cikin abin da ke iya kayar maka da sallar juma'a shine ka ji tsoron tozartar dukiyarka. Dukiyarka ka ji tsoron tozartarta. Min sultanin, daga wani sarki da zai in ka je zai ƙwace maka dukiya. Mun fahimta? Ko su 'yan doka ko 'yan haraji za su raba ka da dukiyarka. Aw sarikin, ko wani ɓarawo da in ka tafi sallar juma'a dukiyar da ka bari za a sace, ko in ka tafi da ita za a tsare ka a hanya a ƙwace. Aw hariƙin, ko gobara, in ka tafi to gonarka za ta ƙone. Ga wani ya cinna ma daji wuta ta taho, kana ta ƙoƙarin shawo kanta ka kashe, kar ta zo ta ƙona maka amfani. To in ka tafi wutar za ta zo ta cinye gonarka, sai ka tsaya kai ta ƙoƙari. Mun fahimta? To nan sallar juma'a na iya faɗuwa a kanka. Malam ya ce wa minha al-mataru ash-shadid, na daga cikin abin da ka iya zame maka uzuri ya hana ka zuwa sallar juma'a, ruwan sama mai tsanani. Ana tafka ruwa kamar da bakin ƙwarya, ka fita in ka shiga wannan ruwa kana zillimi. To in ruwa ya tsanani har lokacin sallar juma'a ya yi, ana tafka ruwa mai tsanani, to Tana iya faɗuwa kanka. Ko bayan an gama ruwan ya zama akwai alwahalu shadid, wahala mai tsanani na taɓo da za ka rinka nutsewa kana jawo ƙafa tana kama ka zuwa gwiwa, ai ta kokowa wajen yadda za a aje. To nan ma tana iya zama maka uzuri. Ko kuma an tafka ruwan sama ya gito ya raba maka hanya. Kun san mutanen da na ƙauye da ke tsallakowa su taho, ana yin ruwan sama ɗan tafkin garinsu da suke tsallakawa, in ruwa ya zo ba gada, shikenan dole na can ya tsaya can, na nan ya tsaya nan, sai da ruwan ya iya sauƙi. To daidai irin wannan lokaci ga sallar juma'a ga ruwa ya kawo, baka iya haurawa. To ka samu wani mane, wani dalili da zai hana ka zuwa sallar juma'a. Mun fahimta? Malam ya ce wal wahalul kathir, da wahala mai tsanani, wa ila gairi zalika, da wani ma waɗanda ba waɗannan ba duk suna daga ciki, kamar zuban mutunci. Idan ka tabbatar da in ka je sallar juma'a mutuncinka zai zuba, za a ci ma mutunci, to na ma kana iya barin sallar juma'a, ka samu uzuri. Mun fahimta? Kamar ya akwai wanda kake ci bashi, sai aka ce mishi aiko baka misin ɗin sallar juma'a, yana bin ka bashi, kai kuma baka samu ba, ka tabbatar da in ka je sallar juma'an nan an ce zai tsare ka, zai ci kwalarka, ya tara ma jama'a a masallaci, sai ka biya shi kuɗin shi. To in irin wannan dalili ya faru, don ka tsara mutuncinka kana iya barin sallar juma'a, ka samu uzuri. Na daga ciki abin da ka iya zama ma da mutunci, duk tufafinka ruwa ya jiƙa ko sun ƙone, bai rage ba a cikin komi naka na tufafi daga wani jeans sai t-shirt ko singileti. Kaga idan ka sa su kai sallah, sallah ta yi me? Ta yi. To amma a ƙimar ka in ka sa suka tafi sallar juma'a, me zai faru? Mutane sun rinka tambayan wani lafiya ko ya taɓi ne. Mun fahimta? Ba ɗabi'a ka bace ba, a saba ganin ka ba, an saba ganin ka cikin kamala. Yanzu ga uzuri ya kama, a ganka da ɗan jins ɗinka da ɗan abin nan ka taho, ha waye wancan? Kamar wane, ha wane, to lahiya me ya faru? Wanda suka kan saka za su iya zuwa duk su zo, lafiya me ya faru? A karama kalla ya maka ganga haka? Za a yi tsammanin wani tashin hankali ko ka kuto da gudu ko an biyo ka ko wani dalili daban. To idan mutane za su yi maka irin wannan tunani, mutuncin ka ya zube a ga akwai wani, to nan sai ka haƙura da sallar juma'a, ba sai ka je ba. Mun fahimta? Da makamantan ire-ire waɗannan uzurruka da za su iya faɗo wa ɗan adam wanda ya shafe shi ko mutuncinsa ko ya shafi addininsa ko dukiyarsa ko ma a wani lokacin ya shafi rayuwarka. Hanyar da za ka je sallar juma'an nan akwai 'yan ƙwacen waya da za su daɓa ma wuƙa su ƙwace. To da an samu irin wannan ba yadda za a yi sai ka bi ta wurin. To tana iya faɗuwa kanka da ka je garin a raba ka da dukiya a salwantar maka da rayuwa, sai ka haƙura. Inda babban bala'in da ke faruwa kenan cikin unguwanninmu yanzu. Matasa hankalinsu ya gushe, sun manta arzikin nan Allah ke raba shi, sun manta kowane bawa an rubuta masa abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara zai samu. Baka kasa isa rabanka, baka ƙetar arzikinka. Duk abin da yake rabanka ne sai ka same shi. Duk ko wanda ba naka ba ne wallahi har abada ba za ka same shi ba. Malamai suka ce da ɓarawo da zai je ya ɗaga wuƙayi barazana ya kwaci wani abu ya je sai da wayar a bashi 10,000, a sadda aka bashi 10,000 nan ya karɓa, da ya yi haƙuri a ran nan an rubuta mai an ƙaddara ba za ta gushe ba sai ya samu 10,000, da ya haƙura zai samu ta halal. Da ya kusa ya samu sai shaidan ya zuga shi ya ce kai talauci yawa fa, gara ka je ka ɗan ya ne ka ɗan abin nan kawai kan. Shikenan sai je ya samu ta haram. Haka ka'ida take, duk abin da ka samu ta haram wallahi da kai haƙuri ta halal zai zo maka. Haƙuri ne kawai ya rage maka, kana haƙura Wannan abin da ka rasa ka ƙyale ta haram ɗin, sai ka ga ta inda Allah zai zaga da shi ya zo maka ta halal, dama rabanka ne za a baka. Na taɓa ba ku kisar Sayyidina Umar da ya zo masallaci zai yi sallah, sai ya nemi inda zai ɗaure raƙumin shi bai samu ba, sai ya kira wani yaro ya ce kai zo riƙe min akalar raƙumin nan in shiga masallaci in sallah. Sai na Umar ya shiga masallaci, yaro ya riƙe akala, yana na riƙe da akalar raƙumi, da ya ga ya fara sallah sai ya kwance akalar raƙumin, sai ya zare ta daga hancin raƙumin kawai sai ya gudu, sai ya tafi. Sai na Umar ya gama sallah ya fito ya ga raƙumi a tsaye ba akala. Sai ya gane yaron nan da ya bashi riƙon akalan nan ya yi ha'inci. Sai ya kira wani, sai ya ɗauko dirhami 2 sai ya bashi, sai ya ce ka je ka siyo min akalan raƙumi. Wannan mutum ya karɓa ya tafi kasuwa. Zai shiga kasuwa kenan sai ga yaro da akala yana kaɗa ta yana talla. Kai yaro, wannan akala fa? Ya ce ta saidawa ce. Nawa? Ya ce dirhami 1. Sai wannan mutumi ya ba yaro dirhami 1 ya karɓi akala ya kawo masa na Umar. Ana ba sai na Umar ya duba sai ga ai akalar raƙumina ne wannan, ina ka same ta? Sai ya ce kaji kaji hannun yaro na ganta zai kai kasuwa saidawa. Na tambaye shi ya ce dirhami 1. Na ba shi dirhami 1, na kawo maka akalarka ga kuma ragowar canjin dirhami ɗayanka. Sai na Umar girgiza kai ya ce ka gani, ya ce ina sallan nan na yi niyyar idan na fito zan ba yaron nan kyautar dirhami 1. Da ya haƙuri zai samu ta halal, da ya gaza haƙuri ya same ta ta haram kuma har abada ba za ta yi mishi albarka ba. Yi haƙuri kawai ya fito dirhami ɗayan nan da yake nema, ashe sai na Umar zai bashi. To don Allah matasanmu masu wannan mummunar ɗabi'a da suke ganin sai sun yi amfani da wata dama sun ci haram, sun ƙwaci kayan mutane sannan za su rayu ko su samu abinci ko su yi arziki, wallahi kun munana ma Allah zato. Kun munana ma Allah zato. Waya ka kwata sadda kake cikin uwarka ya raine ka ka rayu wata tara, kayan wani kaci, waye ciyar da kai, waye shayar da kai, waye tsare lafiyarka har ya kawo ka duniya haka girma. Sannan yanzu ne Allah ba zai iya da kai ba sai ka kwaci kayan mutane. Sabila haka mu tashi tsaye, waɗannan matasa Allah ka shirya da su. Allah muna roƙonka ka haska musu su daina irin wannan mummunar ɗabi'a. Don duk abin da ka nema ka gina jikinka da shi na haram, to fannaru aula biha, wuta ita ce za ta wanke maka wannan abin. Sai na dalili, ka nemi sana'a, ka je kasuwa ka ga yadda mutane ke sadaukar da kansu, wani ya dako, wani ya tura baro, wani ya ɗauko abu yana talla, kowa na neman na halal, sai kai kana nan kana farauta kayan mutane. Allah ka shirya da mu, Allah ka yi mana muwafaka. To don haka idan kana jin tsoron irin waɗannan matasa ko irin waɗannan mutane da za su iya raba ka da dukiyarka ko su raba ka da lafiyarka ko su raba ka da ranka ma, to sallar juma'a na iya faɗuwa a kanka. Allah ka yi mana muwafaka. Ku yi haƙuri mu dasa aya nan. Allah ya samu dace. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda muka kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ka yi mana muwafaka, ka ba mu dacewa, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Na'am.
Sannan aka gabatar na tsoratarwa ya mutum ya zai sati 3 ko kuma haka nan ba da wani uzuri. To aka maka an jarabce mu daga baya. Shi ma wannan za mu iya sa ya uzuri a Najeriya da corona za mu saka ya
A cikin uzuri take mana. Ya zama da tsokale-tsokale. Wai an ce in mutum bai ji sallar juma'a ba sati 3, ga hukuncin shi mun ji, ga irin tsoratarwar da aka yi. To yaya an jarabe mun zauna sati 12 a gida ba mu sallar juma'a ba.
Saboda corona ko? Ai kaga wannan tana cikin uzuri, ba za a kama ka da ita ba. Shi ma wanda ya hana mun a iya zatansa da ijtihadinsa daidai ya aikata bisa ga abin da ya bayyana gare shi. To ko da kuskure ya faru akan irin wannan ijtihadi na shugabanni, ana fata Allah ya gafarta musu. Shi ma da ya sa mana doka Allah ya yafe masa. Mun fahimta? Kaga wasu jihohin ai ba su sa ba, ko muna nan tare da su, da mu da aka sa musu mawa da su da ba a sa mawa ba, ana nan dai kuma corona ta tahi ta bamu. Allah kai mana muwafaka, Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am. Sai ka daga murya. Eh.
Akwai wasu malamai wanda suke kawo dalilin su kuma su hujjoji cewa idan mutum ya samu sallar Idi ba sai ya je sallar Juma'a ya wadatar masa. Kawo wasu dalilansu da suka dogara. Amma mu masu ɗan ilimi ba mu san sahihancin wannan hujjoji da suka kawo ba. Amma ban sani malam ko akwai da suka dogara ba.
Suna da abubuwan da suka dogara, hadisai ne ingantattu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani na soke wajabci, ba soke sallar Juma'a ba, wajabcin sallar Juma'a idan ta haɗu da idi, har ka zo aka yi sallar idi da kai, to ba wajibi ba ne sai ka dawo sallar Juma'a. Mun fahimta? To amma in ka bi malamai da suka tsefe hadisin, suka bi dalilan, suka bi abubuwan, za ka ga manzon Allah ya sauƙaƙa ne domin rahamarsa da tausayinsa, musamman a wancan zamani ga mutanen da ke ƙauyaku. In za a yi sallar idi duk suna me ana shigowa cikin garin Madina a yi idi da su a ƙafa, a kan raƙuma, ga zafin rana, ga sahara, ga dogo tafiya, za su baro ƙauyukansu zuwa a yi sallah idi da su. To in aka gama sallar idi za su koma gida su je su hidimar sallah da shagulgulan sallarsu, ko su je in layyace su je su yanka abin layyarsu. Ka fahimta? To kuma daga koma wannan tasu sai ka wajabta musu sake dawowa su taso su zo sallar Juma'a. An wahalar da su, akwai tsanani. Sai manzan Allah ya sauke musu wajabcin. Sabila haka idan ba su zo ba, to a wannan rana ta aljam'u a haɗu a yi sallan, wajabcin ya faɗa gare su, bai zama suna ƙarƙashin wannan ƙyacewar da hadisan nan da muka yi magana a kansu ba. Ka fahimta? Amma manzo Allah sallam ya ce mu za mu zo sallar Juma'a kuma za mu yi, kuma manzo Allah ya sallar Juma'a. Shi sahabbai da suke garin Madina, duk waɗanda ke garin Madina suka yi sallar Juma'a ne. Sai laka in kana zaune cikin gari ba dalili an yi sallar idi ka dawo yi sallar Juma'a da kai, mai karagu rage ka da komi ba. Ka fahimta? Amma duka hadisan akwai su suna nan, amma malamai masu shari suka ce wajabcin sallar Juma'a ne aka kayar in ta haɗu da idi, bayan an kada sallar Juma'a ba. Ka fahimta? Allah kai mana muwafaka. Kai lokaci yayi. A wannan kuskure ne. In ba kai sallar Juma'a ba dole kai sallar azhar, wajibi ne. Mun fahimta? Wallahu alam. To Allah kai mana muwafaka. To ai addu'a ga liman ya zo. To a karɓa kalla.
Abin da malam ya kanta da mu wannan fiqihu ba ƙaramin alkhairi ba ne gaskiya. Kuma gangancin da mutane suke, muna fata Allah sanya mu koma wurin magabata mu yi karatu mu zauna lafiya. Domin gaskiya da yawa an yaudare su, suna cikin gari amma za ga idi da juma'a ya hadu sai su zama su ba za su yi sallah ba. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Muna fata Allah ya sa mu gane. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil al-Qur'an. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil al-Qur'an. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين، اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.